Na haɗa ta da Hasken Arewa. Kin ga yanzu duniya ta san irin business ɗin da take yi.
Ai bata gane wace ce ni ba ne.
Wannan shiri ya zo da sabon salo ne na daban domin ganin cewar ta ina ne inda matasa suke hankurin taimakon junansu, sai dai aka samu wata ƙungiya daban suna ƙoƙarin ganin bayansa.
Yaro yaro.
Wai ni wannan ƙaramin kwaron Hasken Arewa, wai ni yake ja da ni, yake ja da iko na?
Aiki bar mana komai a hannunmu.
Hasken Arewa Film Production brought you this blockbuster movie and web series, Wata Uku.
Bakin komai yake a gurina ba.
Producer Malam Wukil Zaitawa, Executive Producer Abbas Ibrahim Jodi. Wata Uku.
Tarko ɗaya, biyu, uku, huɗu, duka yana tsallakewa?
Mu muna da yanda za mu kawar da shi.
Yanzu ya kake so a yi?
Ba da umarni Aminu Arrahus 747.
Wai shi na Hasken Arewa ko? To ni duhun arewa ce.
Yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Wata Uku TV.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Jarumar mata, ina son kiye mini kanta, ke kaɗai na sani a zuciya, zo a saman rana.
Jarumi na maza, kana ina son kai mini kanta, kai kaɗai na sani, zo ka zamto uban ƴaƴana.
Madubi na raina, ke ce ko da yaushe cikar burina, amma ta dubu ke ɗaya na cire ke kika zamo zaɓina. Ki taso da sauri ina ne da waƙa kiyo amshina.
Muje, muje, kar ka bari ya dago a jikin. Muje, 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 muje.
A ya ɗauka.
Ina darakta?
Stand by. Silent.
Silent. Roll.
Ka ɗan yi nan. Recording.
Sound.
Recording.
Action.
Wallahi mama, ba ruwanmu da wani mukamin mahaifinsa. Ko ɗan gidan waye shi, wallahi sai mun ɗaukarwa Saudat. Wallahi sai mun ɗau.
Na tauye yaran nan. Mun shigar da shi kara zami. Sakamakon fyaɗen da ya ɗauko mu. Duba halin da suke ciki. Sai da ciki malam
Kai, dan Allah da nan kula mana hayaniya.
Wancan ban fahimci me kake nufi shi ne kace shigar da shi kara zami.
Roll. Silence. Action. Shigar da shi ƙara zami. Domin ko ki duba halin da Saudat take ciki. Kullum cikin firgici, a ta iya bacci.
Malam, ka jefa abin da yake faɗa.
To ba ruwan ka san dai kowa ya uban wannan yaron. Ka ce haba mama, mu ba mu damu da wani ne shi ba ko ɗan waye.
Haba mama.
Sake pick up action.
Haba mama. Ubansa ko ɗan waye shi, wallahi tallahi sai an hukunta shi. Domin ko ba za mu bar wannan magana ta tafi a banza ba, wallahi sai mun shigar da ƙara.
Likita ya tabbatar min da cewa idan za mu shigar da ƙara zai ba mu taimako. Pick up an action.
Domin kuwa likita ya tabbatar min da cewa in za mu shigar da ƙara zai ba mu goyon baya, zai mana jagora zuwa ɓangaren human rights.
Kai dakata! Ka san ku abin da mace take jin an mata wannan fyaɗen? Eh? So kake bakin ciki ya kashe min ya? In rasa 'yata? Babu wani abin da za a yi, an bar shi da Allah kurum.
Abin da nake so da ku, kowa ya shi. A wannan abin da kuke da cece ku ce ba shi.
Mutuwa ce kaɗai ta isa ta raba ni.
Ina mai tabbatar maka babu wani abu da zai raba mu insha Allah.
Ni kaɗai ni ne zan raba ki da shi. Saudat ba taka bace, Saudat ta wuce. Kai kuma ba.
Saudat, baka isa ba kuma kayi kaɗan. Ina mai tabbatar maka da baka isa ba, baka isa ka raba ni da abin da nake so ba.
Baka isa ba kuma kayi kaɗan. Baka isa ka raba ni da abin da nake so ba.
Saudat.
Mu je.
Mu je kan fuskoki.
Ɗora wani lens.
A'a, darakta kuma ai ka katse ni.
A baka da matsala, ai za a zo kan fuskar ka.
Abin da kawai muke buƙata.
Ai za a zo.
Kamar yadda ka sani, jiki yana samun sauƙi sosai, kuma duk tana responding treatment da ake bata. So sai dai abin da ke so da ku shine tana buƙatar tausasawa da kuma kamar kalmomi haka na encouragement sakamakon abin da ya faru da ita. Ka gane? Insha Allah idan tana samun kulawa ta musamman sosai, ko da bayan ta bar asibiti, to za ta samu sauƙi madawwami. Ina ganin shine abin da ya kamata a yi.
Allah, ga baiwarka nan. Allah ka bi mana hakkinmu. An cuce ta, an tozarta ta, an wulaƙanta ta. Ubangiji, ka wulaƙanta duk wanda ya aikata wannan abun a kanta.
Amin mama.